همزه ونفخه ونفسه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله، وفاتح البركات لمن انتصب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج، المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، أن مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 1 ga watan Rajab, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. A mala ya ce mas'alatu sabi'a fi mubtilatuha, wato mas'ala ta bakwai zai yi magana akan ababen da suke ɓata sallah. Akwai abubuwan da in sun faru sallah ta ɓaci. Mene shine mas'alatu sabi'a, mas'ala ta bakwai, mubtilatuha, ma abubuwan da suke ɓata sallah. Mala ya ce yubtilu salata umurun, akwai wasu al'amura da suke ɓata sallah. Mala ya ce za mu haɗe su, shine nujmiluha fi ma ya'ti, za mu tattare su cikin abin da yake zuwa. Kamar malam yana cewa akwai wasu abubuwa masu yawa da suke ɓata sallah waɗanda za mu haɗe su cikin abin da yake zuwa. Na farko, malam ya ce yubtilu salata ma yubtilu tahara. Daga cikin abin da ka ɓata sallah, wato yana ɓata sallah duk abin da ka ɓata tsarki. Abin da ka san in ya faru tsarkinka ya warware, to in ya faru sallah ta warware. Misali, ka je ka yi arwalla sai ka yi rihi. Yanzu rihin da ka yi ya walwale arwallaka ko bai walwale ba? To in kana cikin sallah ka yi rihi, sallar ka ta walwale. Don shi malam saboda gogewa ce a wannan fagen, kawai sai ya ce ma yana ɓata sallah duk abin da ka ɓata tsarki. Kaga kenan kai yanzu an baka wani ma'auni, sai ka yi ta aunawa. Idan ka yi arwalla sai fitsari, ka yi fitsari komi zama ne ɗan kaɗan, ta walwale arwallar ka, ta walwale ko ba ta walwale ba? To sallar ka ta walwale. Ka yi arwalla sai kwana ya ɗauke ka, an taho ana zaman tahiya, kwana ya ɗauke ka, sallar ka ta warware. Kuna fahimta? Don haka dai yana ɓata sallah duk abin da yake ɓata arwalla, li'anna ɗahara sharɗun li sihhatiha, domin tsarki sharaɗi na na ingancin sallah. Tunda tsarki sharaɗi na na ingancin sallah, tsarki na lalacewa sallah ta lalace. Abinda duk ya lalata tsarki yana lalata sallah. Fa iza badalati tahara, idan tsarki ya ɓaci, badalati sala, sallah ta ɓaci. Idan tsarki ya ɓaci, sallah ta ɓaci. Yanzu an bar ma kai zaka je kai dami dami ka ɓata tsarki, da kaza da kaza yana ɓata tsarki. To duk waɗannan abubuwan ana gwada ma suna ɓata sallah. Na biyu, mala ya ce abdahiku bi sautin, dariya da sauti, ma'ana ka yi dariya da sauti. Kun ga dariya akwai wadda ba da sauti ba, kuna fahimta? Da inda za ka yi dariya ba da sauti ba, wadda Bahaushe ka ce ma murmushi, wannan sallar ka tana nan lahiya lo. Amma yin dariya da sauti, wannan yana ɓata sallah. Kamar kana son ka san menene dariyar da malam ya kawo ya ce kuma bi sautin, ya ce wa huwal qahqaha, ita ce kyalkacewa, ka kyalkace. Ya kamata a ga ka kyalkace da dariya kana sallah? Ai kyalkacewa da dariya kana sallah alama ce ta mi? Alama ce ta wasa. Sai malam ya ce fa innahu yubtiluha bil ijma', lalle yin kyalkatar dariya a cikin sallah yana ɓata sallah. Kamar ka ce malam ina hadisin ka? Yace bil ijma, da ijma'i. Ijma'i hujja ne ko ba hujja ba? Don haka ijma'i ne na malamai cewa duk wanda ya kyalkace da dariya cikin sallah, sallah ce ta lalace. Li'annahu kal kalam, domin shi kyalkacewa da dariya matsayi ne kamar magana ne. Bal ashaddu, kai ba ma wai kamar magana ba, ya ma fi magana tsanani. Ma'ana magana ma ta yi sauƙi sama da kyalkacewa da dariya, don kyalkacewa da dariya akwai kamanceceniya da istihza'i, kamar akwai izgili. Kuna fahimta? Mala ya ce wali ma fi zalika min al shine wali ma fi zalika min al istihfaf wa tala'ub al munafi li maqsudi sala, wato da kuma abin da a cikin wannan menene, wato lamirin zalika ya'udu ila ad-dhahik, wato da abin da a cikin wannan dariyar ta kyalkyacewa na rashin lura, na rashin ɗaukar muhimmancin sallah, ma'ana baka ɗauki sallah da muhimmanci ba. Mala ce wata la'ubi, da kuma wasa, alama ce ta wasa, wanda wannan wasa almunafi li maqsudis sala, yana korewa daga maqsudin sallah. Yanzu lokacin da ka zo zaka yi sallah, akwai wasa cikin sallah?
To yin dariya yana nuna baka ɗau sallar da muhimmanci ba, rashin sanin muhimmancin sallah da walakantawa gare ta da wasa. To wannan wasa kuma tana kore makasudin sallah. Menene makasudin sallah? Shine khushu'i. Haka Allah ya ce: "Qad aflahal mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un." Lalle mu'minai sun samu rabo. Su wane ne mu'minai? Allah ya ce: "Allazina hum fi salatihim khashi'una." Su ne waɗannan da a cikin sallar su akwai khushu'i. Menene khushu'i? Shine kankan da kai, gaɓoɓinka su kankan da kai, su yi tawadi'u zuwa ga Allah, zuciyar kamata rusuna zuwa ga Allah. Don shi Allah ma a gaba ce: "Wallazina hum anil lagawi mu'riduna." Su ne waɗannan da game da laga, wato maganganun banza, daga lagana, kukan tsuntsu. Tsuntsu zaka ga yana kuka babu dalili. To duk wata magana wadda bata da amfani duniya, bata da amfani lahira, Allah ya ce mu'minai suna kaucewa gare ta. Da an ɗauko tsegumi ko wasu maganganu da ba su da amfani, ba harkar sanin addini ta ba, ba harkar sanin wata harka ta duniya da za a amfana ba, Allah ya ce suna masu kauce ma wannan. To ka kun ga kenan, wato tana mai korewa game da khushu'i wanda shi an makasudi na sallah. Mala ce amma tabassum, amma murmushi, kuna fahimta, bila qaha, wanda babu kyalkyacewa a ciki, yin murmushi ka saki huska, fa innahu la yubtiluha, bai bata sallah. Kama naqala Ibn Munzir, kamar yadda bijinin malamin sunnan nan Ibn Munzir ya cirato, wa ghairuhu, da waninsa, wani gogaggen malami na a cikin wato malaman da duniya ta sallama ma. Ibn Munzir ya mutu hijirar Annabi na da shekara 313. Gogaggen malami ne da Allah ya albarkace shi da ilimi. Kuna fahimta? Malam yake cewa na uku alkalam, wato magana, yin magana a cikin sallah, amma sai malam ya sa sharadi amdan. Shine na uku, alkalamu amdan, yin magana da gangan. Haka kawai kana cikin sallah sai abu goma waya ɗaya, sai ka ɗau waya kaka ce, "Don Allah wani ɗan jira ni, sallah ne kai mu ƙare." Da gangan, bisa ga sani, ba wai bisa ga kuskure ba ko bisa ga mantuwa. Malam ya ce ita maganan nan li ghairi maslahati sala, ta zama ba game da maslaha ta sallah ba. Kenan in maslaha ce ta sallah, in kayi magana babu laifi. Me yasa malam yayi istisna'i ya ce li ghairi maslahati sala, ba don maslaha ta sallah ba? Saboda in don maslaha ta sallah ne zaka iya magana kuma baka saba ma Allah, baka saba manzo Allah ba. In ba ku manta ba, dogon hadisi da mun karanta shi nan, hadisin Zulyadaini, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ka samu rafkanuwa a cikin sallah, bayan yawa manzon Allah bayani, in ba ku manta ba, sai da Annabi ya sallame sallah har ya hita wajen masallaci, ya jingina ga wani icce. Zulyadaini ya zo ya tambaye manzon Allah, ya ce, "Ya manzon Allah, sha an takaita sallah ne ko ka manta?" Ƙarshe abin da ya faru, manzon Allah ya tambayi sahabbai, "Asdaqa Zulyadaini? Zulyadaini abin da ya faɗa gaskiya ne?" Sun ka ce, "Gaskiya ne." Sai Annabi ya dawo. Annabi ya yi magana ko bai yi magana ba? Amma magana abin da ya shahi maslaha ta sallah ko abin da ya shahi maslaha ta sallah ba. To shi yasa malam ya istisna'i ya ce yin magana da gangan la gairi maslahati sallah, ba don maslahar sallah ba. To ina dalili? Shine malam ya ce shine fa an Zaid bin Arqam radiyallahu anhu, daga wani sahabi da ake kira Zaid dan Arqam, Allah ya kare yadda da Zaid bin Arqam. Wannan ɗaya daga cikin gwarajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya mutu hijira Annabi na da shekara 66. Zaid bin Arqam, Allah ya kare yadda da shi, ya ce kunna na takallamu fi sala, mu sahabbai mun kasance muna magana a cikin sallah. Kenan Zaid bin Arqam yana faɗa mana farkon al'amari, kana sallah kana bin mutum bashi, kana cewa ne na gane ka, don Allah biya ni kuɗi na, ce don Allah ka yi hankuri, duk ana cikin sallah. Kunna na takallamu fi sallah, mun kasance mu sahabbai muna magana a cikin sallah. Kuna fahimta? Shina yukallimu ar-rajulu sahibahu wa huwa ila janbihi fi salah, mutum zai yi ma aboki ne magana yana gefe ne a cikin sallah, cewa ne, don Allah ka mace ni ka dan gyara don Allah, duk ana cikin sallah. Misali na ne baku, a farkon al'amari ana magana cikin sallah, hatta nazalat. Zaid bin Arqam ya ce har aya ta sauka. Wace aya? Bana Allah wa qumu lillahi qanitin. Faɗin Allah kenan, ku tsayu ga Allah kuna masu yin shiru. Hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitina. Qanitina huna bi ma'ana sakitina. Kalimar qanata, kuna fahimta? Kalimar qunuti ita tana da ma'anoni har wajen guda 10. Kuna fahimta? Nan da Allah ya ce wa qumu lillahi qanitina, ku tsayu ga Allah qanitina bi ma'ana sakitina. Me yasa? Saboda sababin saukar ayat. Kuna fahimta? Tunda kun ga ai wani ana cikin sallah sahabin yayi magana, sahabbai sun kai taɓi suna nuna mai ba'a, yayi ta mamaki. Bayan an ƙare, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja mai kunne, ya ce inna hazihi sala la yaslihu fiha shay'un min kalamin nas. Wannan sallah ba wani abu da ka inganta cikin maganar mutane, inna ma huwa tasbihun wa takbirun. Ita fa sallah kabbar barita da tasbihi Don haka dai manzon Allah ya mai gyara. Da wannan lokacin sai an ka umarce su da yin shiru. Shi yasa shi ma malam nan da ya zo sai ce fa umirna bis sukuti, an ka umarce mu da yin shiru. Tunda hatta nazalat, ha aya ta sabka. Wace aya? Wa qumu lillahi qanitina, ku tsayu ga Allah qanitina, kuna masu da'a. Kalmar qunuti tana zuwa da da'a, tana zuwa, kuna fahimta? Tana zuwa da mi? Tana zuwa da yin shiru. Na haɗa muku tana da ma'anoni guda 10. Za ku ga wurare da yawa da Allah Maɗaukaki ya amfani da irin wannan kalima. Annabi ma sallallahu alaihi wasallam. Don haka dai sahabin ya ce fa umirna bis sukuti wa nuhina anil kalami, kuma sai an ka hana mu magana. Wa hana su? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa in takallama jahilan, mala ya ce amma fa in mutum ya magana bisa ga jahilci, shi bai san ba a magana ba. Ana cikin sallah sai ga wani abu ya ce, kai da Allah ɗauke muna abin gancan ka riƙe muna har mu gama sallah. Bai sani ba, jahilci ne saboda bai kusa ga ilimi. Au sahi au nasiyan, ko yayi da mantuwa, yana cikin sallah sai mance yayi magana. Yana cikin sallah sai ya tuna wasu kuɗi da ya kabi. Kuna fahimta? Sai ce maliman, don Allah kai sauri, ina son in taya amshi wasu ƴan kuɗi na. Sai tuna kai sallah akai, sai ci gaba. So kaka yanzu da mantuwa na yayi bai ciki. Kuna fahimta? Da jahilci bai ciki, amma da gangan yayi magana wannan yana ciki. Shine malam ya ce la tubdul sallah ce bata ɓace ba in yayi mi, in yayi da mantuwa ko yayi da mi, da jahilci. Ashe kun ga akwai abubuwan da ake wa mutum uzurin su da jahilci, akwai abubuwan da ba a wa mutum uzurin su da jahilci. Me abin da ba a wa mutum uzuri ne da jahilci? Shine abin da wato wajibi na dole na ka san shi bisa ga lalura. Yanzu kawai wani ba zai rayu ba a zo alkiyama a nemi salloli ya ce a sha Allah akwai wani abu da aka yi sallah ni ban ba da labari. A magana banza ta, baka da labari, ya an kai baka da labarin sa? Duk wanda ya mutu ya zo alkiyama bai zo ma Allah da wannan addini da Allah ya aiko manzon Allah ba, wuta ɗai zina. Kuna fahimta? Dan shi ma kuke ganin malamai suna tattauna wai akwai ahlul fatara ko babu. Kuna fahimta? Me ahlul fatara? Mutanen da wani annabi ya gabata kuma wani bai zo ba har sun ka mutu. Kuna fahimta? Misali tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yanzu waɗanda sun ka rayu wannan karnin mi a sunansu? Da yawan malamai sun ka ce ahlul fatara ne, da yawan malamai kuma sun ka ce a babu wasu ahlul fatara. Duk wanda ya zo kahin manzon Allah ya zo, in ya yi imani Annabi Isa annabin Allah na ba dan Allah na ba, Allah ya aiko shi, dan aljanna na, in ya mutu aljanna yayi. Duk wanda wannan zamanin ya ɗauki cewa a Annabi Isa dan Allah na ko kuma Allah na ko Allah alloli na guda uku, kafiri na. Kuna fahimta? Don haka wannan tsakanin, duk wanda an wannan tsakanin mabiyi Annabi Isa na. Kuna fahimta? Annabi Muhammad na tahowa ya shahini, ya shahi duk shari'un da sun ka zo gabani ne, dole ka bi tashi. In ba ku manta ba, wannan ta faru ga Umar dan Khattab. Wata rana ya ga wata 'yar takarda da wani rubutu na Attaura, sai ya ɗauko ya gwada wa manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Umar, wallahi da Annabi Musa yana raye ba abin da ka isa mai sai ya bi ni. Ban zo muku da haske, ma'ana manzon Allah na nuna yanzu ba ga shari'an manzon Allah ba, to yanzu babu wani abu kuma wanda za a kawo. Ashe in ka ga musulmi ya ɗauko yana cewa wai Attaura ta sha, ina ruwanka da Attaura? Attaura an ka ce ha karanta? Alqur'ani an ka aiko ma ya shahi duk wani hukunci hukunci da aggabani ne. Yanzu manzon Allah an ka ce ka bi. Mala ya ce na huɗu, mururul mar'a, wato mururul mar'a albaliga, gittawan mace wadda take baliga. In mace wadda take baliga ta gitta gaban mai sallah, sallah ta lalace. Ashe kenan in 'yar karama ta fa bata lalace ba. To kuma inda sa ta kai ta yi ma sitira, sallar kana nan ko ta lalace? Sallar ka tana nan, saboda hadisin da mun ka karanta, Aisha ta kasance mu'tarada, tana kwantawa gaban manzon Allah, in annabi zai sujuda sai ya taba kawahunta, ta jaye yayi sujuda, in ya tashi kuma ta sake mai suwa, yar gaban goshin manzon Allah kenan. Kuna fahimta? To kaga ashe ana sa mace matsayin sitira, amma mace baliga in ta bi gaban mai sallah, sallah ta lalace. Awul himar, ko jaki, in jaki ya gitta gaban mai sallah, sallah ta lalace. Awul kalbil aswad, ko kuma kare wanda yake baki, baina yadayyil musalli, in ya bi gaban mai sallah, duna mawdi'i sujudihi, wato tsakanin koma bayan bagiran sujuda ce. Wannan cewa duna mawdi'i sujudihi ijtihadi ne na malam. Kuna fahimta? Wato yana magana in za ka yi sujuda ga inda za ka yi sujuda. To in kare ko jaki, bakin kare ko jaki ko mace baliga tabbi daidai bayan inda kaka sujuda, sallah ka ta lalace.
Amma in ka bibici hadisan manzo Allah, zai nuna ma a'a, kana sallah, eh, to in tabbi ko gaban inda kaka sujuda na, sallah ta lalace. Abinda ka nuna muku haka, hatta abinda bai bata sallar in ya zo zai wuce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bari ya bi gaba ne. Kun san dogon hadisi da wata akuya ta taso za ta bi gaban manzon Allah. Annabi ya tattaka sai da ya gama ƙirji ne da gina, tabbi baya ne, sannan annabi ya dawo. Kuma annabi ya wa'idi ga shi wanda zai gittawa gaban ka, ko da ba masu lalata ma sallah ba. Manzo Allah ya ce law ya'lamul maru bayna yaday musalli ma za alaihi min al-ismi, da mai gittawa gaban mai sallah ya san abin da aka gare shi na laihi, da ya zauna har 40. Marwayacin hadisin Abu Huraira ya ce daɗa shekara 40, kwana 40, wata 40, amma dai da ya zauna har 40. To ka ɗauka ko da kwana 40 an ka ce ka tsaya wurin nan ya fi sauƙi gare ka daga abin da zai same ka na musiba. Akwai wa'idi ko babu? Don haka baka bari kowa ya gitta gaban ka. In ko mace baliga ta gitta gaban ka kana sallah, sallah ka ta lalace. Kenan yanzu sabuwar sallah zaka komawa. In jaki ya gitta gaban ka, sallar ta lalace. To amma wannan ana magana mai sallah shi ɗaya ko liman. Amma yanzu da muna cikin sahu, sai jaki ya bi tsakanin sahu, ko mace ta bi tsakanin sahu, ko kare ya bi tsakanin sahu, to yanzu waɗannan sallar su bata lalace ba. Kuna fahimta? Wannan ya tabbata a hadisin Abdullahi dan Abbas da hadisin Anas bin Malik. Kuna fahimta? Mi a gaba. Don haka dai malam yake cewa wato tsakanin wato wurin da mutum zai sujuda, li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, don maganar manzon Allah da ya ce idza qama ahadukum yusalli, idan ɗayan ku ya tashi zai yi sallah, duk wanda ya tashi daga cikin ku da nuhin zai yi sallah, fa innahu yasturuhu idza kana bayna yadayhi mislu akhiratir rahali. Abin da yake suturce shi ya zama mai sitira shine idan ya kasance gaba na yi akwai irin ɗan ƙarshen sirdin raƙumi. Idza kana, kuna fahimta? Idza kana bayna yadayhi mislu akhiratir rahali, in ya zama gaba gare shi akwai ɗan cinin nan na sirdin raƙumi. Kuna fahimta? Fa iza lam yakun bayna yadayhi mislu ahiratir rahali, idan ya zama babu dan cinin nan na gaban sirdin raƙumi gaba gare shi, ishara ta in babu sitira gaba gare shi wanda ta kai tsawon dan cinin sirdin raƙumi, fa innahu yaqda wa salatahu al-himar, abin da yake kace sallah ce shine jaki, wal mar'atu, haka mace ita ma tana kace sallah ce, wal kalbul aswad, haka bakin kare. Ba shi ka ko wata mazhaba ta ce a'a, cikakken ladar sallah abbe samu, sai mu ce a'a, annabi ya ce fa innahu yaqda'u salatahu, yana kace sallah ce. Ni na annabi ambaci alhimaru wal mar'atu wal kalbul aswad, dukkanin su wanda ya gitta sallah ta lalace. To kana son ka san wannan abin da an ka ba da misali cewa idza kana bayna yadayhi mislu ahiratir rahal, shine mala ya ce war rahalu huwa ma yurkabu alaihi alal ibli, shine abin da ake hawa gare shi akan raƙumi, ba sirdi muka ce mai ba. Wa huwa kasirjil, shine wa huwa kasirji lil faras, kamar sirdi ga doki. Su Larabawa na raƙumi suna ne daban, na doki suna ne daban, na jaki suna ne daban. Ma'ana to sai ka ce sirdin raƙumi ba yana da ɗan cinin nan da asaye gaba ba, wanda zaka ga guda gaba guda baya. To wannan cinin shine mafi ƙarancin tsawon sitira. In yayi haka nan haka an kaso. To ana son a san menene adadi ne. Sai mala ya ce wa mu'ahhiratur rahali, mu'ahhiratur rahali da an ka ambata ɗan cinin da a ƙarshen sirdin raƙumi, miqdaru hazira'un, kwatankwaci ne kaman zira'i guda. In an samu abin da ya kai zira'i guda an ka aza, shikenan yayi. To ashe kaga mutum zai yi sallah babu sitira, sai ya zane ga ƙasa, sai mu ce wallahi muna lima ma kashi wacce ma ana zane. Hadisin da ya zo ana zane, wannan hadisi ne bai inganta daga manzon Allah ba. Don haka dole ka samu sitira ko ka samu wani bawa Allah ka ce don Allah ya zauna ma nan don ya yi ma sitira. Fa yakunu hadhal miqdar, wannan misalin da an ka basuwa na cewa adadin tsawon zira'i, huwa al-mujzi'u fi sitira, wannan shi abin da yake isa ga sitira. Ma'ana in an ka sa abin da bai kai gare shi ba, sitira ba ta yi ba. Ashe kun ga ba a sitira da hulla. Baka cewa ne don Allah to dan azamuna hullarka mai sallah, hulla ka sitira, sai abin da ya kai zira'i guda. Mala ya ce na biyar, kashful aura, budewar al'aura. Yana cikin abin da ka ɓata sallah budewar al'aura, amma fa amdan, ya zama da gangan, ba bisa ga kuskure ba. Amma in bisa ga kuskure na, liman na, kuna fahimta, ya sawo doguwar jalabiya, bai sani ba ashe baya ta ci, akwai matsala ko ba matsala? To amma yanzu da gangan na kwarewar al'aura, to shi ma yana ɓata sallah. Lima taqaddama fi shuruɗi, saboda abin da mun ka gabatar can baya cewa yana cikin sharuɗan sallah suturta al'aura, ka ya zama ka samu suturta al'aura ka gwargwadon abin da ya sawwaka. Mala ce na shidda, istidbarul qibla, juya ma alqibla. Mutum ya juya ma alqibla, li anna istiqbalaha shartun li sihhati salah.
Domin fuskantar alƙibla sharaɗi na daga cikin ingancin sallah, shi ma wannan da gangan, amma bisa ga kuskure ko bisa ga mantuwa, mutum na ya zo masallacin nan kawai ya zo sai ya kabbarta sallah, sai ya dibi yamma. To yanzu in yayi raka'a biyu yana sallah, in ka gani sai ka ce mai, "Wani, juya yi da haka nan an alƙibla." Sai ya juya, sai ya yi da sallah te ba wanda ya ce ya komo ya tunha ya raka'o'in biyu yayi yana dibin yamma. Ya dibi yamma ya yi sallah, sai bayan ya ƙare sallah te ta yi. Allah bai ce ya koma ba, manzo Allah bai ce ya canza ba. Sadda yaka yin sallan nan, inda yaka kallo, me yake kallo a matsayin alƙibla? To yanzu har wurin Allah a matsayin alƙibla take. Kuna fahimta? Don haka dai nan ana magana da gangan. Misali, tahiya ta kama ka, kana cikin jirgin sama, to shikenan, inda duk ya huskanta zaka huskanci nan kai sallah. Kun ga lalura ta kama wannan lokacin, ko jirgin ruwa, ko kuna cikin mota, baka cewa direba, "Eh, don Allah dan tsaya, juya motar ka ta dibi alƙibla in kabbar da sallah, sannan ka juya ka ci gaba da tahiya." A inda duk taka dibi zaka yi sallah. Ba a cewa sai mota ta sauka sannan mai sallah. Inda duk ta huskanta zaka yi sallah. To kun ga babe na lalura, in lalura ta kama ko ina ana dibi. Misali, ba zai yi a zo ana yaƙi, ana gumuzu tsakanin maza da maza ba, lokacin sallah ya ce, "A don Allah a bari a dibi alƙibla." Lokacin babu lokacin ko ruku'i an ɗoke ma, da ruku'i da sujuda duk an ɗauke muku. Shine manzon Allah ka ce inna ma hiya takbir, wato kabbar bari na kawai da godiya ga Allah. Wannan lokacin ka duka nan ka halba Allahu akbar, ka duka, shikenan. Amma in ana tsaye wuri guda ko ana tsammanin abokan adawa za su hito, to lokacin nan na za a yi sallar tsoro, liman zai yi sahu da wasu, wasu su fuskanci abokan alƙibla. Kun ga addinin musulunci sauƙi gare. Malace ittisalun najasa bil musalli, saduwan najasa ga mai sallah, mai sallah ya zama najasa ta same shi, amma ma'al ilmi biha, tare da ilimi da ita, ya san da akwai najasar. Wato malam yana gwada ma cewa gogaggen malamin fiqhu ne. Mutum na ya zo ya yi sallah, bayan ya yi sallah ya ƙare, ya gama sallah, sai ya ga najasa ga tuwahi ne. Sallah ce ta yi, Allah bai ce ya koma wata ba, manzo Allah bai ce ya koma wata ba. Amma yanzu mutum na ya zo ya san su tuwahi ne ba su da tsarki, ya zo ya yi sallah, sallah te ba ta yi ba. Shine malam yake cewa ittisalun najasa bil musalli ma'al ilmi biha, saduwan najasa ga mai sallah tare da sani da ita, wa tazakkuriha idza lam yazilha fil hal. Haka ko yana cikin sallah sai ya tuna da ita, yanzu bai sani ba ya kabbarta sallah, yana cikin sallah sai ya tuna, a tuwahin ga masu najasa ne. Kuna fahimta? Sannan kuma bai kawar da wannan sutura ba a cikin wannan hali. Misali, yana tsakar sallah, mace ta tana, mu ɗauki misali, mace ta tana sallah tana ɗauke da yaro, sai yaro ya mata hitsari. Kuna fahimta? Za ta iya aje yaron ko ba za ta iya ajiyewa ba? Za ta iya aje yaron. Idan akwai ruwa wurin, za ta iya zubawa ta ci gaba da yin sallarta. To amma yanzu yaro na yana goye ga mace, yaron kuma yana da pampers, sai yaron ya yi hitsari, najasa ta sadu da ita? Babu alaka tsakanin hitsarin da yaro ya da najasar da ta same ta. Kuna fahimta? Shine mala ya ce in mutum bai gudda ita ba cikin hali lokacin da ta same shi, ya gudda ita. Mala ya ce tarku rukunin min arkaniha, barin rukuni daga cikin rukunnan sallah, aw sharɗin min shuruɗiha amdan biduna uzurin, ko wani sharadi daga cikin sharuɗan sallah, amdan da gangan, biduna uzurin, ba tare da uzuri ba. Misali, ruku'i rukuni na cikin rukunnan sallah. Kuna fahimta? Kuna tsatsaye cikin sallah kawai sai ka ji an halba bullet, an ka ce kowa ya kwanta. To yanzu kowa kwantawa zai yi. Kuna fahimta? Kun ga ai ana tsaye ne ana sallah, kowa kwantawa zai yi. Yanzu kwantawar da kun kai, idan aka ƙare operation ɗin da aka yi an ka tashi, har yanzu cikin sallah kuke, jonawa ɗaya za ku yi. Kuna fahimta? Ba ya cewa amma in liman bai tsere ba. Kuna fahimta? In kuma ya tsere, sai ku yi mi, sai ku sa wani. Don haka dai mala yake cewa bari ne da gangan ba tare da wani uzuri ba. Na tara, al'amalul kasir min gairi jinsi hali gairi darura, aiki mai yawa wanda ba cikin jinsin sallah ba, ba tare da wata lalura ba. Yin wasu ayyuka masu yawa kenan, kana sallah ana iya yin wani aiki, amma aiki ba mai yawa ba. Kuna fahimta? Misali, kana cikin sallah, ga gambu gaba gare ka, ana kwankwasawa, zaka iya zuwa ka buɗe. Kuna fahimta? Zaka iya tattaka ka buɗe gambun kuma ka ci gaba da sallah. Kana tsakar sallah, ga makaho ya taso, rame zai faɗawa, yanzu baka cewa sallah ka kai ko ba ka mai a'a, yanzu barin sallar zakai ko ba sallamewa zakai ba, ba a sallame sallah sai an gama. Kana cikin sallah, makaho zai faɗawa rami, yanzu tahiya zakai ka jawo shi, ka aza shi bisa hanya, ka dawo, kuma jonawa ɗaya zakai, ba ƙasa zaka dawowa ba.
Kuna fahimta? To shine malam nan yake cewa aiki mai yawa min gairi jinsiha li gairi lalura, aiki mai yawa ba kuma na jinsin sallah ba in ba da lalura ba. Kamar ana so a san to wai wani irin aiki na an mai yawa wanda ba na jinsin sallah ba kuma ba lalura ba. Malam ya ce kal akali wa shurbi amdan, kamar cin abinci da shan abin sha da gangan. Liman na ya kabbarta muku sallah sai ya ja bakara can, kai kuma kana da ɗan kullin hurarka gehe sai ka ja abin ga kashanyi. To kawai ka tashi ka koma wata sallah, kai ba sallah ta kai ba. Kuna fahimta? To kun ga don shi tunda an san suna ɓata sallah, don shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana idan kana jin yunwa ga abinci an kawo, mi za ka fara, sallah ko abinci? Sai annabi ya ce a fara cin abinci. Kuna fahimta? Wala wa huwa yudafi'uhu al-ahbasaini, manzo Allah ya ce ko wanda habasi guda biyu suke tunkuɗa. Mutumin da yake jin hitsari ko bayan gari ba imani na ya ce sai an gama sallah zai na yayi ba, saboda natsuwa. Don Allah wanda ka jin hitsari akwai natsuwa? Don haka shi ko liman bai ja doguwar sura ba gane ka doguwar sura, don haka takaicin kowa ya ji. Sai ka tayi ka yi fitsarinka ka kare ka yo tsarki ka dawo ka shiga sallah, abinda ka samu sai ka yi, abinda as saura sai ka cika. Ku diba fa manzo Allah ya ma hana ka ji an tada sallah ka lemo da gudu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an ka tsayar da sallah ku zo mata cikin natsuwa, fa ma adaraktum fasallu, abinda kun ka rista ku sallatai shi, wa ma fatakum fa atimmu, abinda ku ce muku sai ku cika. Don haka ba ɗabi'ar ahlus sunna ta baka gane shi ya lema da gudu missa wai ya ji cewa za a yi ruku'i bai son a yi ruku'i bai isa ba. A'a, ka tahi a hankali, abinda kan riska ka sallace shi, abinda ya kucce ma sai ka cika. Mala ya ce al-istinadu li ghairi uzurin, jingina ba tare da uzuri ba. Jingina ba tare da uzuri ba. Dama a ka'ida ta shari'ar musulunci idan baka iya tsayi sai ka zauna, idan baka iya zama sai ka kwanta. Addinin musulunci addini na mai sauƙi. Kuna fahimta? Don haka ku diba hadisin Imran bin Hussein, yace ma manzon Allah ina da basur wanda yake damuna. Kun san akwai basur mai hitan ma mutum ya hana shi zama, ya hana shi, yana cikin damuwa. Kamar yana son mai tambayi manzon Allah zan iya bari sai na ji dama in yi salloli na? Sai manzon Allah ya ce salli qa'ima, kai sallah tsaye, fa in lam tastati fa qa'ida, in baka iya tsayi kai zaune, fa in lam tastati fa alal janb, in baka iya yi zaune kai gincire, ma'ana ka kwanta kai, kowane hali kake za ka yi sallah. To ashe ba za ka zo wurin sallah ba kuma ka samu wata 'yar sanda ka jingina, ko ka samu wani wuri ka jingina inda in an jaye abin nan haɗuwa za ka yi. A'a, ba ka iya sallah tsaye sai ka zauna, lalura ta da ladarka da wanda ya tsaye ladar su guda. Inda aka ba wanda ya zaune rabin ladar sallah shine wurin sallar nafila. Kana lahiya logun sun gumin katon ka, in za ka yi nafila ya halatta ka yi a dukka zaune, amma kana da rabin ladar wanda ya yi tsaye. Amma yanzu kana jin kafar kana ciwo ko kana jin wata matsala, to Allah bai kallafa ma abin da baka iyawa ba, sai ka yi a dukka zaune. Shine mala yace al istinadu li ghairi uzrin, jingina ga wani abu ba tare da uzuri ba, li'anna al-qiyama shartun li sihhatiha, don tsayuwa sharadi ne na ingancin sallah. Na 11 mala yace ta'ammudu ziyaratin rukuni fi'iliyin, wato gangancin ƙari na wani rukuni wanda yake na aiki. Akwai rukuni na aiki sai ka ƙara guda, kamar ni mala yace ka ziyadati fi ruku'i was sujudi, kamar yin ƙari ga ruku'i da sujuda da gangan. Ruku'i guda akai sai ka kai ruku'i ka dawo, ka sake koma kai ruku'i ka dawo. An ka tambaye ka kace kai karawa ne ruku'i abbai isan ba, da gangan kai yi ba da mantuwa ba, amma inda mantuwa kai bai ciki. Misali ruku'i na kai ka taso, ah yanayin abubuwa ashe ce wani ya buge ka sake wani ruku'i, sai bayan ka taso ka tuna wallahi kai ruku'i na duna kai. To ma da yace bai cikin masu ɓata sallah, amma wanda kai yi da gangan kana da masaniya, to shine mala yake cewa wannan yana ɓata sallah, li'annahu yahilu bi hay'atiha, shine fa tabdulu ijma'an, dan yana canzawa yana lalata siffar sallah, domin abinda an ka sani ga sallah ruku'i guda. Duk da wani zai ce ma to ai akwai wasu salloli, wasu sigogi da sun ka zo na wasu salloli waɗanda waɗannan wani abu ne na daban, waɗanda su kuma sigar da annabi ya karantar da su daban, amma dai sallah wagga wadda manzon Allah ya amso, wadda Jibril ya koya ma manzon Allah, in za a ruku'i ruku'i guda akai. To in ka ganganta yin na biyu da gangan, to yanzu ya ɓata siffar hai'a ta sallah. Ɓata siffar hai'a ta sallah yana lalata sallah da ijma'i na malamai, in jiwa in ji malam, shine yace fa tabdulu ijma'an. Malam yace na 12 ta'ammudu taqdimi ba'd al-arkan, yin gangancin gabatar da sashen rukunai ala ba'din, da gangan ka gabatar da wani rukuni akan wani rukuni. Misali sai an yi ruku'i sannan aka sujuda, don haka kana ƙara karatun Fatiha ka karanta sura, Kawai sai ka te kai yi sujaddai, ka dawo, sannan ka dawo kai yi ruku'i, sannan ka zauna. Yanzu ka yi mi? Ka gabatar da abin da ya kamata a jinkirtar. Shine mala ya ce gangancin wato gabatar da wani rukuni akan wani rukuni, li'anna tartibaha rukunun kama taqaddama, domin jeranta su kamar yadda manzon Allah ya ba da umarni rukuni na cikin rukunin sallah kamar yadda ya gabata. Tunda annabi da yayi, bayan yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan, ya kare, sai kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kun ga ina sallah. Don haka dai mala ya ce na 13, ta'ammudu salami qabla al-itimamiha, yin gangancin sallama kafin mi? Kafin cika sallah, kafin gama sallah sai kai ganganci, da gangan kai sallama. Sallah ce za a yi mai raka'a huɗu, an yi raka'a uku sai kai sallama da gangan, shikenan sallah ta lalace, ba jonawa za ka yi ba. Amma yanzu sallah ce mai raka'a huɗu sai kan mance kai sallama. Kuna fahimta? To kun ga bai ciki. Ma'ana malam yana nuna in dai an yi da gangan. Malam ya ce na 14, ta'ammudu ihalati ma'ana, yin gangancin juyar da ma'ana. Kuna da gangan ka juyar da ma'ana fil qira'a, a wurin karatu, ai qira'atul fatiha, game da karatun fatiha, li'annaha rukunun, domin rukuni ta. Ma'ana da gangan sai ka juyar da ma'ana wurin karatun fatiha, ka karanta wata ma'ana da za ta juya ma'anar ta ba da wani abu daban. To amma mutum na iya abin da ya iya kenan, iya ƙoƙari ne kenan, to Allah ba zai kama shi ba. Kuna fahimta? Don shi za ku ga ladan masu karatun Qur'ani, kun ga akwai wanda yan annabi sallallahu alaihi wasallam ce ma'a safaratil kiramil barara. Kuna fahimta? To wanda shi ko yake ta'atu'i, yana yi abin yana bashi wahala, shi kuma kun ga yana da ladaddaki guda biyu: yana da ladar koyo, yana da ladar wannan koyon da ya kai, ma'ana bai bari ba. Akwai abin da da gangan ka bari baka iya ba, akwai abin da iya abin da kai yake nan, iya ƙoƙarin ka. Saboda mi? Mutane daban-daban ne, basirar wane da wane ba guda ba ne. Yanzu zaka ga abin da wane zai iya ɗaukewa lokaci guda, wani zai iya sati bai ɗauke shi ba. Fahimtar mutane, Allah yana ba ƙwaƙwalwa da kun ka gani kamar kankara take. Kuna fahimta? Ana sa mata abubuwa tana ƙara ƙanƙewa, ana barinta tana ƙara yi ƙasa, tana ƙara yi ƙasa. Shi yasa malamai sun kace duk wani gogaggen mawaƙi da ka gani, gogaggen mahaddacin Qur'ani na ya lalace. Kuna fahimta? Ma'ana inda an yi mai tarbiyya da gogaggen mahaddacin Qur'ani na, amma da an ka bar shi ya lalace sai koma hannun hagu. Allah ya tsare mu da koma hannun hagu. Shi yasa malaman balaga suke cewa wa zawqus salim huwa al-umda fi ma'rifati husnil kalima wa salasatiha wa tamyiz ma fiha min wujuhil basha'a. Akwai wanda irin yan bala'in nan masu kahira ƙwaƙwalwa, Bahaushe ba haka yake cewa ba, shi na suke cewa zawqus salim, lahiyayyin ɗanɗano. Kuna fahimta? Wato huwa al-umda fi ma'rifati husnil kalima, shi ake dogara gare shi wurin gane kyakkyawar kalima. Kuna fahimta? Ma'ana in an haɗe kalmomi guda biyar, zaka ga cikin biyar ɗin nan ga kalmar da ta cancanta a yi amfani da ita wuri kaza, wuri kaza. Kuma a kowane yare akwai wannan, akwai yanda ake jera maganganu. Yanzu ko a yaren ku na Hausa, yadda ake magana da irin su wane ba haka ake magana da irin su wane ba. Misali, in za a je a ga gwamna, usulubin da aka magana da shi ba iri ne aka magana da sarkin musulmi ba. In za a je a ga wani malami, usulubin da ake magana da sarkin musulmi ba iri ne ake magana da shi ba. Kuna fahimta? Misali, yanzu in kun ka je za a ga gwamna, an ka gabatar ce ka cewa ka gabatar suwa, ka ce mai martaba gwamna, sai ga duk ka walakanta shi. Kuna fahimta? Dan an ka je za a ga sarkin musulmi, an ka sa ka ka gabatar suwa, ka ce excellency, sai ga duk ka walakanta shi. Dan an ka je za, misali, shi kuma malami, in ka zo za a gabatar da wani abu wuri ne, kai an ka sa ka yi bayani, ka ce honorable, sai ya ji duk ka kaskanta shi. Don haka shi yanzu na kasata a matsayi ne na malam. Don haka in ma za a sukan malamin addini, sai a ce honorable wani. Kuna fahimta? To kun ga idan aka sa abu inda bai dace ba, sai abin gaba ɗaya ya ruguje. Kuna fahimta? Me a gaba? Mala ya ce na 15, fashun niyya bit taraddud bil fasi, walwale niyya saboda taraddudi, kai da komo, bil fasi, game da walwalewa. Wato ku kula, li'anna al yaqina la yuzalu bi shakki, abin da yake yaqini na bai gushewa saboda kokonto. Nan da malam yake magana cewa walwale niyya saboda taraddudi da banyeta, a'a, baka da tabbacin kayi niyyar, yanzu sai ka ɗora kokonto, wai kayi niyyar ko baka yi niyyar ba, ma'ana ka walwale niyyar ko ka walwale.
To shikenan, yanzu ta walwale, saboda sun aka yi ka samu yaƙini. Amma yanzu kai na ka san kayi niyya wurin yin sallah, sai kuma taraddudi ya shigo ka, babu ruwanka da wannan taraddudi. In ba ku manta ba, da wancan hadisin ake aiki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku yana cikin sallah, shaiɗan yana zo mai, sai ya hayyala mai ka annahu ahadasa wa lam yuhaddis, kamar yayi hadasi amma bai yi hadasi ba, sai shaiɗan ya ɗora nuna ma kayi rihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya ji haka, fala yansarif, kai ya jirkita, sai ya ji me? Sai ya ji sauti ko ya ji wari. Da sauti da wari, yaƙini na ko shakku? Yanzu kana da tabbacin kayi arwalla ɗazu, kayi sallar magariba, yanzu an zo sallar isha'i sai kokonto ya same ka, wai alwalar ga tana nan ko ta walwale? To yanzu tana nan. Kuna fahimta? Shine mala ya ce wai taraddudi, yin taraddudi game da walwalewa, wa bil azmi alaihi, haka kuma da yin yanke. Kawai kana cikin sallah sai ka yi yanke ka walwale wannan, to shikenan sallah ka ta walwale, ma'ana ka riga da kanka ka walwale bisa ga yanke, ba ma taraddudi ba. Li'anna istidamatan niyya, domin dawwamar da niyya sharɗun, sharaɗi na ka dawwamar da niyya ta doge da farko har ƙarshe. Lokacin da za ka yi sallah, dama niyya muhallinta shine zuciya. To da sadda ka yi niyya, to ana son niyyar nan ta doge har ƙarshe. Ma'ana inda za ka canza ka ba da wani abu, misali sai ka zo sallar azhar, sai ka kabbarta da niyyar sallar la'asar, to kaga da kaifiyar sallar azhar da kaifiyar sallar la'asar iri guda ne, raka'o'in iri guda ne, abubuwan da aka yi iri guda na. To yanzu inda za ka yi sallar ka kare raka'a huɗu ka sallame, amma da niyyar la'asar ka yi, to azhur ba ta yi ba. Baka ce a to ai a sa ta maimakon azhur. Kuna fahimta? Bayan ya kawo waɗannan matsalolin guda 15, sai malam ya ce mas'alatu samina. Eh, nan za mu tsaya, babin gabe shiga malam Yunusa, to sai mu tsaya nan. Sai dan sharhin da mun ka saba yi bayan mun kare karatu, wanda ka sa makiya bakin ciki. Abinda muka cewa, addu'ar da kun ka saba, ku ci gaba da yin wannan addu'a. Allah yana amsar addu'ar bayi ne, tunda Allah ya ba mu ka'ida, la in shakartum la azidannakum, in kun ka gode za mu ƙara muku. Allah mun gode ma. Ya Allah, muna godiya da abubuwan da kai muna. Allah mun gode ma. Wallahi ya kamata ku sani cewa Allah yana karɓar addu'ar bayin Allah, don ba wanda ya iya yin haka sai Allah. Addu'o'i na ko yaushe ba mutane na ta addu'a ba, ya Allah muna roƙonka, ga arewacin Najeriya cikin matsala, ya Allah duk waɗanda asababin wannan matsala Allah ka tona musu asiri. Ba haka mutane ke addu'a ba? To Allah ya tona asirin. Abinda muka ce, Allah ya ƙara tona musu asiri. Amma abin da ya kamata ku sani cewa abin da Murtala Asada ka ta faɗi cewa 'yan ta'adda bandit da ka kidnapping arewacin Najeriya ɗaure musu gindi an kai, ta bayyana ko bata bayyana ba? Yau wallahi ko gidanku ɗan Ubayyu ya girma, ka san ta bayyana. Yanzu tsakaninku da Allah, ba ɗan ta'adda kake ba, ni a illa an ce za a yaƙi 'yan ta'adda, an ce za a yaƙi 'yan ta'adda, ɗan ta'adda hake, to ni ruwanka? Duk wanda kun ka je na cewa to ba ku yarda ba, ku haɗa musu su bar kashin mu. Ba na sha haɗa muku wasu sun ka zama ƙarhin gada ba, sun yi tsaye, su ba su yarda a yaƙi su Bello Turji ba, ƴan uwansu da. Akwai kabilanci ko babu? Ya Allah muna roƙonka, duk wanda bai son a yaƙi 'yan ta'adda, muna roƙon Allah ka isa ma mutanen arewa gare. Ya Allah, duk wanda bai son a yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka isa ma mutanen arewa gare. Abin da ya kamata ku sani, wallahi yana cikin zalunci mutane su tare hanya, su kashe na kashewa, su yi ta'addanci, wai a zo ana son a kawar da su, kuma wasu mutane su yi tsaye. Shassa ni ce muku, in kana da inda munahucci ya yanke tushe, ka dawo arewa. Wallahi ba mu da matsala in ba mu 'yan arewa, mu an matsalar kanmu. Duk sanda an kai magana wani na zalunta arewa, sai a samu wani Buhari, to ai ba arewa na yan an jaye shi ba. To don Allah miyan umfanin naka da zai zalunce ka? Yanzu gashi an ayyana waɗannan mutanen cewa za a yaƙe su a matsayin 'yan ta'adda, wasu kuma sun taso suna ta yunƙuri ba su yadda ba. To ba ku yadda ba, ku haɗa musu su bar kashin mu. Don haka duk abin da kuke ganin 'yan ta'adda suna yi, wallahi dama sun ka samu. To muna roƙon Allah, duk wanda adda wata dama, ko ta mulki ko ta sarauta ko ta wani abu, bai son a yaƙi waɗannan mutane, muna roƙon Allah ya kawar da shi. Muna roƙon Allah ya kawar da shi. Shi yasa ka ga wallahi duk inda wani turjin birni yake, cikin bakin ciki ya hakwana. Kullun tunaninsu kada Murtala Asada dai ya ce wani abu. Murtala Asada yana cewa wani abu. Wallahi ina yi muku rantsuwa da sarkin da ya tsaye da sama babu gimshiki, da ina da rayuwa guda 1000, a cire 999, sauran guda, a ce ko ka bar maganar turuzan birni ko a cire ta, ina yi muku rantsuwa da Allah ba zan bari ba. Kuma na san ba su iya komi. Kuma don Allah abin mamaki, yanzu ku dibi waƙi'ar da ka faruwa tsakanin Murtala Asada da minista mai ƙaramin wando. Don Allah bata isa ta zama wa'azi ga duk wani mutum arewacin Najeriya ba?
Su adda gwamnatin tarayya, su adda duk abin, su adda jami'an tsaro, su adda komi, amma wallahi sun rasa yadda za su yi da Murtala Asada. Saboda ni wannan ba komi na ba, taimakon Allah na. Allah yana taimakon gaskiya don zamanta gaskiya, ba don yawan mabiyanta ba. Kuma don Allah, in ma kana kiyayya da Murtala Asada, kana son ka sha daɗin bakinka, me ya kamata in kana da lahiyayyen hankali? An ce matsala na kotu, to bari kotu ta yi bincike, sai ka sha daɗin bakinka, sai ka bari kotu. In Murtala, ni wallahi abin da nika roƙo, in har Murtala Asada ya kasa tabbatar da abin da yaka da'awa, a yi mai hukuncin kisa. To kaga ashe yanzu ni shekara ta 5 ina roƙo don Allah a kai ni kotu. To kuma an kai ni kotu, in dai ba wawa kake ba, ya kamata ma ka tattauna matsalar. Kamata ya ka yi shiru ka sha daɗin bakinka. Kuma akwai mamaki da yawa yawa, za ka sha mamaki, mutane sai ka ga mutum kammalalle sai ya yi magana, wallahi ka gano ashe ɗinkin daren sallah na. Yanzu don Allah, kotunan arewacin Najeriya kotunan musulunci na? Don Allah, za ka ɗauko sharuɗa na addinin musulunci ka samu waɗannan kotuttuka? Waɗannan kotuttuka akwai mata alƙalai ko babu? A musulunci mata na alƙalanci? To amma ba yadda za ka yi. Shi yasa Allah ya siffanta wasu mutane ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma ba su fahimtar gaskiya da zuciya, ga zuciya amma ba su fahimta. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idanu amma ba su ganin gaskiya da idanun. Wa lahum azanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa amma ba su jin gaskiya da kun. Wallahi duk wanda kai yi bakin ciki, kai yi hasada, baka iya komi da Murtala Asada. Sha'a ma sha'a sha wa aba man aba. Saboda haka abin da ya kamata ku sani cewa ku yi ta addu'a, addu'a ku taka aiki. Don haka abin da mu muka cewa, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, ya Allah, ka kawo mu arewacin Najeriya zaman lahiya. Ya Allah, ka kawo mu arewacin Najeriya zaman lahiya. Ya Allah, wannan baiwa da falala da kawwa bayanka har suka gane gaskiya, don wallahi babu wanda ya iya haka sai Allah. Don ni yanzu don Allah, Murtala Asada in ya koma yi ma wani raddi bai koma baya ba. Ni barin ka nika da al'umma, ka haɗi in haɗi, sai a bar al'umma su yi hukunci. Saboda Murtala Asada dalilai yake basuwa kamar rana lokacin azhar. Akwai magana? To ku ɗaga hannu mu yi abin da mun ka saba. Ya Allah, muna roƙonka Allah, ga turuzan birni na, Allah ka turmuje su. Ya Allah, muna roƙonka, ga turuzan birni na, Allah ka turmuje su. Ya Allah, muna roƙonka, ga turuzan birni na, Allah ka turmuje su. Ya Allah, duk inda wani turjin birni yake, Allah ka izo mai bala'i. Ya Allah, ka izo mai bala'i. Ya Allah, duk wani mai daure mai yan ta'adda gindi, ya Allah, ka san shi duk inda yake, Allah ka tona mai asiri. Ya Allah, ka nuna ma mutanen arewa shi ga hili. Ya Allah, duk wanda ka son a yaƙi su Bello Turji, Allah, ko ina yake, Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk mai son a kauda su Ado Aleru, Allah, ko ina yake, Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk mai son a kauda su Dogo Gide, ko ina yake, Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk mai son kada a yaƙe su don kabilanci ko don siyasa te ko don wata manufa, muna roƙonka Allah, ko ina yake, Allah ka kare shi. Ya Allah, ka tozarta shi. Ya Allah, ka walakanta shi. Ya Allah, in siyasa yake, ka kare siyasa te. In kasuwanci yake, ka kare kasuwanci ne. In wata buƙata gare, Allah ka bashi. Ya Allah, duk inda waɗanda ka ɗaure mai yan ta'adda gindi suke, ya Allah, ka san su, ka haɗa su haɗarin jirgin sama. Ya Allah, ka haɗa da haɗarin jirgin sama. Ya Allah, da izzar su da ƙarfin su da mulkin su, ya Allah, ka kare su. Ya Allah, ka gama su gaba ɗaya, kai musu hukunci guda. Ya Allah, bai wanda kai muna, muna godiya gare ka. Ya Allah, muna godiya ga ni'imarka. Ya ku al'umma musulmi, wannan taimako na da wurin Allah. Saboda haka duk inda wani mahasadi yake, don Allah ka kuma san kowa martani. Ai wanda Allah ka wa faɗa bai faɗa. Kuma wallahi ku kun sani ba yadda za a yi ka bugi mutum ka hana mai kuka. Duk wallahi wanda ka ga yana suka, wani bakin ciki na, kuma wallahi gara masu magana. Kusan dalili, akwai wasu na can waɗanda sun kai shiru, bakin cikin ya ishe su, ba su san wanda za su yi ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.